To daga nan malam ya ce falillahi alhamdu, abin da nake buƙata game da kai ya samu. Amma duk da haka don a samu albarka, gwanda in nuna ka wajen malamai manya ka ɗan samo wani abu. To sai aika da ni wajen Malam Abdullahi ɗan Malam Salga.
Na'am.
Sannan shi ne khalifan Malam Salga, shi ko ya rasu.
Na'am.
To a gurinsa na karanta Izziya da Risala, na shiga cikin Mutasar, a gunsa na karanta Irshadus Salik, sharhin Ashalul Masalik, na kuma karanta littattafai mafi rikici a sha'anin wato ita shari'a.
Na'am. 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 Na'am.
Wato za a ce ga larabi iri kaza, wannan kaza, wannan a ƙasa ake zanawa.
Mafi sarƙaƙiya. Na'am.
Ga littafin amma ana zana ma shi a ƙasa yadda za ka yi shi.
Na'am. Na'am.
To na zauna a hannun shi wannan Sheikh Abdullahi Salga kamar shekara 4 muna cikin wannan hali.
Na'am. Na'am. Na'am.
To lokacin da wannan lokaci ya yi, ga nan falillahi alhamdu malam ya wadatu da abin da na samu na Alƙur'ani.
Alhamdulillah.
Kuma ya kai ni can da abin da na samu a cikin ilimin shari'a.
Na'am.
Amma wannan ya shafi fiƙihu kawai. Amma sha'anin Arabiya da ainihin sha'anin Ƙur'ani da rubutu da dabdu da rasmu da kitabatu da wasali da sumuni da rubu'i da izifi da nisfi, wannan duk na samu a wajen malam.
Na'am. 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 Alhamdulillah.
Kuma abin da ya shafi wannan ilimi na shari'a da ba'adin fiƙihu na samu wajen Malam Abdullahi.
Alhamdulillah.
Sai kuma na komo nan wajen koyon Arabiya.
Na'am.
Ita ma Arabiyan nan koya ake, littattafai ne musamman da suke koyar da Arabiya yadda za ka karanta Alƙur'ani kuma ka ji kowane harafi abin da yake cewa da magana Allah Tabaraka wa ta'ala me yake faɗa akan wa'i maganar, ya yi gaya wa mutumin.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan ba za ka san shi ba ko ka haddace Ƙur'ani sai kana da ilimin Arabiya.
Gaskiya ne.
To saboda neman wannan sai kuma malam ya keɓance ni da samun wannan.
Na'am.
To alhamdulillahi muna wannan hali wajen 1944. A cikin 43 ina ƙarami muka tafi wajen Shehu Ibrahim lokacin da ya zuhuri. Aka ce gashi wani bawan Allah ya bayyana da da'awar faida Tijaniya wanda Shehu Ahmad Tijani ya faɗi cewar lallai faidarsa za ta yi zuhuri amma a Maghrib.
Na'am.
To ana ta kama kama nan su Shehu Abubakar Mijin Yawa, su Gibrima, malamai da yawa sun yi juhudi ƙwarai.
Na'am. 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 Na'am.
Waɗansu suka ga manzon Allah ya gaya musu ba kai ba ne. Wasu kuma suka samu wato mashhadi. Manzon Allah ne bai gaya musu ba amma an jiyar da su cewar baka samu wannan matsayi ba.
Gaskiya ne.
To ana cikin wannan hali mafi yawan suka mutu. Sai ya tabbata shi Shehu Ibrahim wani almajirinsa Sisa ya zo zai tafi haji. To sai ya zo da littattafai guda biyu.
Na'am.
Ɗaya Raf'ul Malami amman rafa'a wa qabada fi salatihi iqtida'an bi sayyidil anami, na riko kenan.
Na'am.
Ɗaya kuma Kashiful Albasi an faidatil khatmi abil Abbasi.
Na'am.
Wannan littafi na biyu shi kuma shi izo da cewar wannan Shehu Ibrahim ɗin nan faida ta zuhudi a kansa, abubuwan da ya rubuta a wannan lokaci malamai suka taru suka ce ƙarya ba za ta yi rubutun nan ba. Saboda haka mun yadda wannan mutum kamar shi ne faidar nan ta yi zuhudi a hannunsa. Aka ce a haɗa naɗa delegation. Da aka naɗa delegation na tuna akwai Shehu Tijani Usman na Zangon Bare Bari, akwai Muhammad Sani Kafanga almajirin mahaifina ne, akwai Malam Shehu Mai Fula, akwai ina tsammanin su ukun nan, akwai Malam Sani Kafangan nan.
Na'am. Na'am.
Sai aka haɗa su aka ce ku je ku samo mana wanda ya rubuta Kashiful Albasin nan ya yake. To Allah da ikonsa ko suka tafi.
Na'am.
Malam Shehu Mai Hula tsohon ta ce a'a, ku tafi wannan daji ka je ka halaka, ni ban yadda ka tabba. Amma da shi Malam Sani Kafanga da shi Malam Tijani Usman Bashir sai suka kama hanya.
Na'am.
Suka je Nijar suka wuce, suka je Burkina Faso suka wuce, suka je Mali suka wuce, suka isa har Senegal.
Ikon Allah.
Suka je suka tadda wannan Shehu Ibrahim. Abin nan duk da ya rubuta a littafi suka ga haka ne. Suka dawo da labari cewar mun gano zancen nan gaskiya ne. To sai aka ce a yi ƙungiya aji. To shi malam da Malam Abdullahi Salga su ma Malam Mahmudu Dan Gwaggo da sauran mutanen nan sai da aka haɗa mutum 46 daga kowane ɓangare na lardin arewa 12.
Na'am.
Shi kenan muka shiga mota, a ƙasa aka dinga tafiya sai da muka kwan 30 kamin mu isa Senegal. Muka je muka tadda wannan wali, muka ga duk abin da ya faɗa haka ne. Daga nan muka sallama, kuma shi kansa shi Abubakar Mijin Yawa, wanda shi ne yake da ƙarfi a wannan lokacin, sai da ya shaida ya ga Manzon Allah, ya ga Shehu Tijjani, ya ga Shehu Ibrahim, ya yi sallah tare da su. Saboda haka ya zo ya ce shi ma ya sallama masa, ba shi ne wannan faida za ta yi zuhuri a hannunsa ba, wancan bawan Allah shi ne. To daga nan rigima ta ƙare. Wannan a can wajen 1943 aka yi wannan tafiya. To Allah da ikonsa daga nan shi kenan shi kuma Abdullahi Bayero sai ya tafi yana ta roƙon Allah shekara 10, Allah ya sa ya haɗu da ƙudubin zamaninsa. To wannan bawan Allah da Allah ya sa ya mazuhuri sai ya tafi Maka. Shi kuma Abdullahi Bayero shi ma sai ya tafi Maka. Amma ana ɗawafi sai Allah ya nuna Abdullahi Bayero, wannan sarki na Kano, wannan bawan Allah da zai wuce shi ne wanda kake nema. Kawai sai ya tashi ya je rungume shi, ya ce kan nake nema, ya ce ana lazi turidu, ni ne wanda kake nufi. Aka kulla alkawari tsakanin Abdullahi Bayero da Shehu Ibrahim Inyass. To shi ne kake ganin wannan abin, Alhaji Abdullahi Bayero shi ne mujaza ya jawo mana wannan bawan Allah ya kawo shi har Najeriya a wajen 1945.